Haka muke yi. Ita ce yau shekara tun 1992 ba na deputy speaker nake takara.
Kana nufin farin jini irin na siyasa kenan?
Soyayya, ko ka kira ta farin jini, ka kira ta menene, mutane su ce suna son ka. Ko mutane ba mahaukata bane, ba za ka zo kai kana kin su duk abin da kake. Yanzu duk asibin sabon ɗin jihar Kano, in dai mutum ba yana da la'ana a jikinsa ba, kana jin zai so wannan mutane? Duk burin mutum ya zama permanent secretary. To permanent secretary ɗin ka wulakantar da shi. Waɗansu daga cikin permanent secretary ɗin nan, ina zaton ma mafiya yawan su, ba zan ce duba tunda ba zan abin harka ce ta siyasa, duk su suke so. Ni ban taɓa ganin ma lokacin da aka zo siyasa ma'aikatan civil service suka tsorata kamar wannan tsoron ba. A wannan karan da yawa daga cikin su suka je suka yi. Kuma ba za ka ce dama ok, permanent secretary ka kyautata musu mana su yi maka su kai civil service su bi ka. Me yasa mu suke bin mu, mu da muke gashi kusan yanzu an kusa ma zaune gari banza ko menene, baka da aiki ne?
To sanata, kan fa ka tabbatar da zargin da ake na cewa ana zargin a cikin waɗannan permanent secretaries ɗin da aka saukar akwai waɗanda sun ba wa Kwankwasiya gudunmawa 100% ga bisa jita-jitar da muke ji. Waɗannan maganganu naka ba za su iya tabbatar da wancan zargi da ake ba?
To ai misali a ce akwai, me matsalar? Ai babu wata matsala, shi ma ra'ayinsa ne da duk abubuwan da yake ra'ayinsa ne. Permanent secretary ba mutum bane? Civil servants ba mutane bane? Ai shi ne ake so ka yi musu abin da na soyayya. Ai su suke biyan su albashi a yanzu, ba mu muke biyan su albashi. In wani ya ce yana son Kwankwaso, yanzu ka je a Kwankwaso ma akwai wanda suke yan dambujiya ne misali. Zuwa ne na kore su na ce zan tafi Kwankwaso, ina so sai in sa ya musu duka. Amma ba haka ake ba, ai ƙoƙari kake ka dawo da su gurinka. Ba zuwa za ka yi ka yaƙe su sai ka karya ba su fa. Saboda haka wannan magana da suka kawo ta sarauta, wannan yana ɗaya daga cikin ginshiƙan shika-shikan ruguza wannan tsari nasu gabaki ɗaya. Kuma ta yadda ma za ka gane abin ƙarya ne, akwai fa sarauta fa da aka ɗauko ta fa ake yawo da ita wannan ko ta Bichi ce ko ta ina, an bawa ne mai daraja ya ce baya so, an taya wani ta yi ya ce baya so, an yi wa wani ta yi ya ce baya so. Ai daga ji ma ka san ƙarya ne, daga ji ka san mafarki ne, daga ji ka san gwara kai ne na ƴan uwa da ƴan uwa, daga ji ka san gwara. Ka duba da rashin mutunci, bai Madobi an kai mu Ƙara, me haɗa mu da mai tarihin mu aka haɗa mu da Ƙara? Ba za ka zo ka tambaye mu ba mu ƴan Madobi? Siyasa fir'aunanci ne? Ni yanzu muna nan a garinmu, ba za ka zo ka tambaye ni na kuke so ku bi ba? Ai abin da ake na doka watakila su ba su sani ba. Ai zuwa ake yi ake tambayar mutane. Yau da yawo aka yi aka ce ku 'yan Madobi ina kuke so, 'yan Ɗanbata ina kuke so, 'yan Wudil ina kuke so, kowa sai ya faɗa ra'ayin mutane ne sai kai musu.
Ba ka ganin an yi amfani da tsari na gunduma ne bisa yadda
Gunduma na maka maganar mutane, kana maganar gunduma, gunduma kake. In gunduma ce mai taba shine ce mai haɗa da Ƙara ya gunduma. Me ya haɗa Madobi? Inda ya cewa kai ma ka mai da mu Kura da Magarin Malam, ka kai mu Rano, sai mu je mu rinka zagayawa wani, amma nan kamata ya zaɓin mu ai. Amma ko lokacin Fir'auna ba a zauna an kai wa yara su 40 sun je sun zauna, banda a ɗebe mutanen wanda suke masu daraja wanda suka ƙi shiga. Kwana 2, kwana 3 an gama an sa hannu. Ya ɗauki kokara da waye yana yawo yana raba mutane cikin dare. Ya je ga ya bada kokara, ya je garin ya bada kokara, ya tafi guri kaza cikin dare, ba wani mutum mai daraja guda ɗaya.
Ai sanda ne.
Girma ne fa, ba kokara ba ce.
Kai ka faɗa haka, me ya bambanta wannan abin da aka kai Gaya da ai kokara ce? Su ba sun san ƙarya ce.
Ka duba da kyau kuwa, Your Excellency?
Na gani na sai na duba, ban san abin da aka bari. Wannan ba siyasa ba ce, mu ne malamanta, ai ƙarya ce.
A ce saraki da kokara?
Kwarai da gaske, wa'annan sarakunan duk kokara suke ɗauke da ita. Kuma mutum yana zaton ma yayi sarauta, ƙarya ce. Wannan sarauta da ake, ina gaya maka, ni nake gaya maka ƙarya ce.
To amma
Ko sun sani ko ba su sani ba.
Amma ana ganin Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya kamata ka goyi da bayan wannan tsari tunda kai ma basarake ne fa.
Ina gaya maka, na ji na cewa wai kakansa ko nawa ne duk daga tani. Ai dama daga ciki ake samun mutane waɗanda suke ruguza tsari. Kuma ma ba magana ce ta shi ta haife ka ko ba ita ta haife ka ba. Duk abin da za ka yi ka inganta rayuwa, ka nemi haɗin kai, ba ka kawo rabe-raben kai ba. Mutanen jihar Kano ba ma son wannan abin da aka yi, kuma a lokacin da ya kamata za mu yaƙi wannan tsarin.
Kuma ƙarya ce rugujewa tun za ka yi ta ma, ka bar ta ma narkewa za ta yi, ƙarya ne. Mu abin da muke so a haɗa kan jihar Kano a matsayinta na jiha, a matsayinta na sarauta, a matsayinta na talakawa, a matsayinta na addini, a matsayinta na al'ada. Duk wani mutum ba ka fito daga wato riga ka zo fito daga cikin ya sunan tukunkunjin nan da suke zauna a cikin a riga ba ta farfara ba, sunanta ya sunanta wacce suke buka. Mu za ka zo ka bata jiha da haramiya? Mun ci zaɓe, a maimakon ka yi haƙuri ka zauna lafiya mu zauna lafiya da kai, sai ka furin ka mana fituna. Mu kafi mu.